أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu da lafiya, marasa lafiyar mu ya Ubangiji duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kuma na subscribing, ku yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zaran mun dora. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wa'innan lambobi, WhatsApp ko kira, wato 08038957488, 08038957488, ko kuma 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye, muna Najeriya, Kano State, a kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za ka zo ko za ki zo, idan kin miƙo titin straight, kina wuce wani supermarket wato Laila Store, dab da Laila Store akwai wasu masu sai da doya da dankali. Kina zuwa ko kana zuwa, ka kira ɗaya daga cikin wannan lambobin, insha Allah za a tarbe ka, a saurari bayanin ka ko kuma abin da ka zo da shi ko abin da ke zo da shi matsala, inda magani a baki, kuma shawara ne a baka ko a baki. Idan kuma ta jikin gidan idan ta Maiduguri za ki biyo ko za ka biyo, shi ma kana shigowa ciki akwai wani store ana ce da shi wato Marsa Store. To jikin Marsa Store, Tama Plaza tana nan, ana ce ita Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a mana subscribing, a mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye da zaran mun dora. Yan uwa masu albarka, wannan mako insha Allah za mu magana akan abin da ya shafi zuyut, wato mayukan da za a nema a hada akan abin da ya shafi wannan wato matsalolin jijiyoyin azzakari da suke samu ko kuma farji dangane da wannan ibtila'i na wato istimna'i. A baya mun yi magana akan abin da za a nema a hada a sha, kuma yi magana akan abin da za a nema a hada a dafa a riƙa wanki gaba da shi. Mun ba da na mata, mun ba da na maza. Sannan kuma yi magana akan abin da ya shafi matsalar tsinkewar mani. A wannan mako insha Allah zan magana akan wato mayukan da yan uwa wanda Allah ya jarabe su, namiji ko mace, da wannan ibtila'i, ga abubuwan da za a hada. Wato mun kawo abubuwa ne, mayuka ne guda 44 za a nema a haɗa su baki ɗaya akan wannan matsala. Na farko akwai zaitu girfa, a samu man girfa, wato man girfa kamar duk mayukan su kasance haka, yan uwa masu albarka. Kamar wa'annan za a nema a haɗa irin na Misiran nan, an gaishi, wato wannan shine cinnamon, wato man girfa. Irin wannan za a nema duka wa'annan abubuwan da muka abin nan, yawan su ya zama daidai. A samu man girfa ɗaya, sai zaitu clary sage ɗaya, sai zaitu yasmin shi ma ɗaya, sai zaitu falanda ɗaya, na huɗu kenan. Sai na biyar zaitu zahar burtukal, wato man lemun zaƙi, na biyar kenan. Sai na shida zaitu wurdu, man wurdi. Sai na bakwai zaitu jauzul hindi, wato man kwakwa. Sai na takwas zaitu zaitun bakir, wato man zaitun. Sai kuma na tara wato a samu man riɗi. Sai na 10 zaitu los. Sai na 11 a samu man kanumfari. Na 12 man hulba. Na 13 man khasbu sandal. Sai na 14 a samu man jinsin. Sai na 15 a samu man rehan. Sai na 16 a samu man 'ya'yan kabewa. Sai na 17 a samu man shammar. Na 18 shine man yansun. Na 19 a samu man albabunaj. Na 20 a samu man kafur. Na 21 a samu man citta. Na 22 a samu man kuzbara. Na 23 a samu man jauzu ɗibbi. Na 24 a samu man hil, wato man habbahan. Na 25 a samu man na'ana'a. Na 26 a samu man bakadunas. Na 27 a samu man kirfas.
Na 28 a samu man buzur kitan. Na 29 a samu man buzur khardal. Na 29 a samu man buzur khardal aswad. Na 30 a samu man buzuru kamun. Na 31 a samu man aƙiru ƙaraha. Na 32 a samu man masɗaka. Na 33 a samu man sandal. Na 34 a samu man khas. Na 35 a samu man za'afran. Na 36 a samu man ambar. Na 37 a samu man jirjir. Na 38 a samu man buzuru turmus. Na 39 a samu man lubban zakar. Na 40 a samu man zaitun rozul mari. Na 41 a samu man zaitu falanda. Na 42 a samu zaitu aukalos. Na 43 a samu man zaitu hashishatul mala'ika. Na 44 a samu man tafarnuwa. Yan uwa masu albarka, waɗannan mayukan guda 44 da muka lissafa za a haɗa su gu ɗaya, ya zamanto awonsu ya zama daidai, awonsu ya zama daidai, awonsu ya zama daidai. Idan aka haɗa su gu ɗaya, za a da safe bayan ka yi wanka ko kin yi wanka, wancan haɗin da aka gaya muku ko aka gaya miki ko aka gaya maka, wanda za a haɗa, wanda na lissafo wasu abubuwa wanda za a nema a haɗa, a riƙa tsakura ƙaramin cokali ɗaya ana dafawa ana wanke gaba da shi bayan ya sha iska, wa namiji zai amfani da shi, shi ma su ma mata an ba su nasu. To bayan ka yi amfani da wannan, sai kuma ka zo ka ɗan zuba shi a tafin hannunka kaɗan, sai ka mulki gabanka da 'ya'yan marinanka. 'Ya'yan marina za a ga istimna'i in ya kai kawo 'ya'yan marina ma za a ga ƙwallo-ƙwallon da ke cikin wannan, wato 'ya'yan marinan za a ga sun ƙanƙance, sannan kuma fatar ta yanƙune, azzakarin ma jijiyoyin sun fito ruɗu-ruɗu, wanda kuma a asalan azzakarin namiji in dai ba wata matsala, to wannan jijiyoyin ba za a gansu ba, ba za su tashi ba sai azzakari ya tashi. To ita kuma mace ba ta da wannan jijiyar, amma akwai wani butulci, akwai wata tsoka a can cikin gabanta, shi ma wannan istimna'in ke haddasa shi. Shi kuma wannan ma in dai mace tana amfani da shi tana shafawa a gaban nata sau biyu a rana, safe dare, safe dare, insha Allah komai zai yi normal in Allah yadda. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, in dai aka haɗa wa'annan abubuwan, bayan ka yi amfani da wancan man garin an dafa ƙaramin cokali aka ana in ya ɗan sha iska a wanke gaba da safe sai kuma dare. To duk lokacin da ka wanke, ba wani ruwa za ka samu ka ƙara wanke gabanka ba, a'a, za ka bar shi ɗan sha iska kaɗan, sai ka ɗan zuba wannan man da aka haɗa wa'annan abubuwan na kawo guda 44, sai ka ɗan zuba shi a tafin hannunka, sai ka mulki gabanka, 'ya'yan marinanka sosai za ka mulke, ka tabbata shiga cikin jijiyoyin azzakarinka da kuma wannan fatar wato 'ya'yan marinanka. Haka ke ma mace za ki shafa shi ne gefe-gefen gabanki da kuma kar ki sa a can ciki, ba a sawa, kar ki sa. Wannan kenan. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, wannan za ki yi amfani da shi ko za ka yi amfani na tsawon wata 3, na tsawon wata 3. Ko da yaushe ina faɗa ana ta nanatawa, maganin istimna'i gaskiya ba wai magani wanda za a ce wani sati ɗaya ko sati 2 ko sati 3 ko wata ɗaya, a'a. Shi maganin istimna'i gaskiya duk research ɗin da nake, duk binciken da nake, gaskiya za a ce wata 3, sama da haka, ya danganci matsalarka. Shi yasa idan mutum ya kira mu a waya ko ya mana magana ta WhatsApp, kaza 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 kaza, to gaskiya kai tsaye ba ma ba da magani sai mun ce to tsawon shekara nawa ka ɗauka kana yi. Sannan kuma wa'anne matsaloli ne da mun lissafa matsaloli 132, kuma matsalolin istimna'i sun haura guda 2000. Kuma kullum bincike muke akan wannan, kuma dama dan ku muke yi. Da haka a wa'anda muka ɗan bayyana wa al'umma suka sani, wa'anne ka ci karo da su ko wanne ki ci karo da su, to sai mu san maganin da za mu ba da. Saboda misali ina yi, yana yi, tana yi, suna yi, kaga duk kalma ɗaya ce, ko kin ga duk kalma ɗaya ce, istimna'i wato masturbation. To.
To amma abin da ya haddasa miki ko ya haddasa min ko ya haddasa masa ko ya haddasa masu bai zama lalle ya haddasa maka ba. Ina fata an gane, ko ya haddasa miki. Da haka maganin da za mu ba wannan ya sha ban da wannan. Wani yana da aure kuma bai daina ba ko kuma ya daina. Da haka dole za mu haɗa masa maganin da ya shafi har wanda zai ƙara masa kuzari, abin da ya shafi ƙarfin maza. Ina fata an gane. Wata na da aure, sha'awar ta ɗauke. Da haka dole za mu ba ta maganin da zai haɗa da wannan. Ina fata an gane. Waɗannan abubuwan su ne dai a taƙaice abin da nake son in ɗan ja hankalin mutane. Wani zai ga in an ce masa wata 3 ko wata 6 sai ya ga abin ya yi tsayi. To lafiya lafiya ce, kuma babu wanda yake cewa ya yi wasa da wannan lafiya, ba a wasa da lafiya. Da haka 'yan uwa masu albarka, lalle a nemi magani. Magani yana da matuƙar muhimmanci. Kuma sannan maganin istimna'i ko da yaushe ina gaya muku magani gaskiya daban yake, ba magani ba ne wanda ya zamanto cewa za a baka magani wanda zai wahala, za a baka magani ka zo ka ce bai yi ba. A'a, duk maganin da aka baka lalle lalle ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi, kuma ka tsarkake niyyarka, ka tsarkake zuciyarka, ka san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ma nazala dawa illa nazala shifa. Allah bai taɓa saukar da cuta ba face sai ya saukar da maganinta. Illa kawai man alima alima wa man jahala jahala kawai. Amma wasu za ga sun karɓi magani wai sati ɗaya da karɓa ko kwana 3, wai abin da suke ji bai abin nan ba. Ai ba ni zan ba lafiya, Allah ne zai ba lafiya. Ka ɗau tsawon lokaci kana aikata abin nan, ya ɗan uwa ko 'yar uwa. Ba da za a ce ko yau typhoid yake damun mutum, an je an maka test, an yi komai da komai, an ɗora ka magani, babu yadda za a ce a kwana 2, kwana 3 ka samu lafiya. A'a, sauƙi a hankali zai riƙa zuwa. Ina fata an gane. Amma muna da gaggawa, da dai ba laifinmu ba ne, Allah ne ya riga ya faɗa wa kana insana ajula. Da haka sai mun yi haƙuri, mun yi juriya, mun tsaya kai da fata, mun nemi wa lafiya. Ina gaya muku 'yan uwa masu albarka, shi istimna'in nan ko sau ɗaya mutum ya yi a rayuwarsa sai fa ya bar masa matsala. Kar ka ce a na daina, duk abubuwan da kake faɗa gaskiya ba na jin wani abu. A'a, ɗan uwa ko 'yar uwa, akwai matsala a gaba. Domin kun ga tsinkewar maniyyi nan ba ƙaramin haɗari ba ne a wajen ɗa namiji ko 'ya mace. Ina fata an gane, musamman 'ya'ya maza, domin 'ya'ya maza maniyyinsu shine ke ba da ƙwai na 'ya mace, gaskiya sinadari ne. 'Yan uwa masu albarka, ga wani sabon abin daga Sudan ake kawo shi, yana taimakawa sosai abin da ya shafi wato maniyyi. Yawwa, amma gaskiya ba ma ba da shi personal haka. Idan kana da wannan matsala ta istimna'i muna haɗawa da shi da kuma maganin garin da za a haɗa shi. Wannan dama shi ake da madara, shi ma wancan dama shi ake da madara, amma wannan yana da matuƙar tasiri sosai sosai da sosai in ka haɗa shi da wancan maganin da muke haɗawa wanda ya shafi wanda za a sha da madara. To shi ma wannan, shi ma za ka haɗa da shi, shi ma zai ƙara ruwan maniyyi, zai gyara maka maniyyi, zai sa masa maiƙo sosai. Saboda haka ake buƙatar maniyyin ɗa namiji. 'Yan uwa masu albarka, wannan duk wanda zai karɓi maganin istimna'i muna haɗa masa da wannan, muna haɗa masa da wannan, especially ɗa namiji. Da 'ya mace ba mu haɗa mata da wannan, akwai kuma kalar da muke haɗa mata. Amma idan tana da wata matsala dangane da sha'awa, muna haɗa mata da wannan, saboda istimna'i yana ɗan ɗauke sha'awar 'ya'ya mata su ma. To wannan yana ƙara sha'awa, amma sha'awar da ba za ta cutar da mutum ba. Shi ma mai aure, matar take da aure muke bata wannan. Gaskiya wacce bata da aure ba mu haɗa mata da wannan, saboda kar kuma abin da ake gudu kuma a zo ya zamanto cewa an ƙara samun wata matsalar. Allah ya kiyaye. Na'am. 'Yan uwa masu albarka, wannan ga kuma wani haɗi, domin wannan istimna'i yana haddasa buɗewar gaban mace. Yana haddasa mata buɗewar gaban mace. Kaga mace gabanta ya buɗe, sanyi ya riga ya shiga sakamakon wasa take da gabanta. Kaga ko saduwa ake da ita, za ka ga tana fitar da wani iska a gabanta sakamakon wannan aikata istimna'in. To ga wani turare da muka haɗa, wannan turaren ɗan Sudan ne, yana da matuƙar tasiri a dangane da abin da ya shafi wannan matsalar, yadda zai matse mata gabanta sosai, sosai da sosai. Duk matar da Allah ya jarabe ta tana istimna'i, budurwa ce ko bazawara ko matar aure ce, Wannan turaren shi ma muna haɗawa mata, mata kaɗai muke haɗawa wannan da wannan turaren. Idan aka haɗa miki maganin istimna'inki, to muna haɗa miki da wannan gabaki ɗaya, ki riƙa amfani da shi, shi kuma sau biyu a rana ne. Bayan kin yi kama ruwa kin zauna, ko dai ki zauna, bayanin da muka yi a na baya cewa za ki dafa magani, ki ɗibi ƙaramin cokali ki zuba shi a cikin ruwan zafi, ya ɗan sha iska ki zauna. In kin fita, to ba wani ruwa za ki sa ki wanke gabanki ba. Bayanin da muka yi na baya kafin mu kawo na matsalar na maza, na jijiyoyin azzakarin maza, mun yi bayani akan na mata. To za ki me? Za ki tsakuri wannan, ki samu garwashi ki ɗan zuba, ki tsugunna. Gaban yana matse gaba sosai da sosai, tamkar mace ba taɓa sanin wani ɗa namiji ba ko kuma ba taɓa wasa da gabanta ba, insha Allah. Wannan turare yana da matuƙar tasiri. Wannan kenan. ‘Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wannan magani, wato mai taken Matan Kanawa. Yana da matuƙar tasiri matuƙa akan abin da ya shafi wato matsaloli ko cutukan wato azzakari. Ga waɗanda suke da aure, in aka zo, idan mutumin da yake da aure Allah ya jarabe shi da istimna'i, shi ma muna ƙara haɗa masa da wannan domin duk wasu abubuwa ya yi flushing ɗinsu. Idan baka da aure, gaskiya ba mu haɗa maka, sai dai idan auren ya kasance bai fi wata 1 ba ko wata 2, kuma sannan kana nisa, wani jirgi za a hau, wani kuma yana wani state, to kar mu ba shi wahala, tunda duk abin da za a tura sai an biya kuɗin transport. To sai muna haɗa masa shi, sai mu ce to amma wannan za ka aje ne sai bayan an yi aure. Amma idan auren ba aure za ka yi ba, kai saurayi ne, karatu kake, kuma Allah ya jarabe ka da wannan, to gaskiya ba mu haɗa da wannan. Za mu dai haɗa maka abubuwan da zai baka lafiya, zai gyara maka jikinka. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan topic namu mai albarka, wato matsaloli ko illolin istimna'i da abubuwan da yake haddasawa. Da haka yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma dan Allah idan an samu, kar a ɓoye, kar a yi mugunta. Duk wanda ya samu, da Allah ya yi sharing, domin yan uwa masu albarka da yawa nan Najeriya ne, sauran state namu ne, ƙasashen duniya suna fama da wannan illolin. Don ko da yaushe ba ma, wani lokacin muna gajiya ma ɗaukar waya, to amma dan ku muke yi, kuma mun ɗauko maudu'i ne mai muhimmanci. Ko ba shi ba, duk wani topic, duk abin da ya zamanto cewa al'ummar mu za ta gyaru, shi muke ƙoƙarin mu, yan uwa masu albarka. Kawai dai abin da muke nema haɗin kai da kuma a mana wato wata alfarma, wato uzuri. Duk lokacin da aka kira waya ba a ɗauka ba, don Allah abubuwa ne sun yi yawa. Wani lokacin, lokacin sallah ya yi an sa ta a silent, wani lokacin mutum ya ɗan aje ta ya je ya dawo, wani lokacin kuma a abin da ya shafi ana kana ta wasu abubuwan, ka riga ka sha'afa, kana zuci za ka bi wannan wayar baka bi ba. Wannan kenan. Haka shi ma idan magana aka yi ta WhatsApp ko Instagram ko kuma Facebook an ji shiru, da Allah ya haƙuri. In an tura saƙon nan, insha Allah in dai mun gani muna ƙoƙari mu ga mun mayar maka da amsarka. Wannan shine a taƙaice. Da Allah muna roƙon duk wanda aka ba, gaskiya ba ma wulaƙanci, ba ma wani abu wanda ya zamanto ya saɓa ƙa'ida, sai da Allah idan za a yi tambaya a san wace iri za a yi, a yi tambaya mai ma'ana. Idan mun sani za mu amsa muku, idan kuma mu sani ba, wallahu ta'ala alam. Wannan kenan. Ɗan uwa masu albarka, wannan maganin da na tallata muku muna ba da sarinsa, duk inda kake za mu iya tura maka shi ko ina kake, insha Allah. Maganin nan, 'yan uwa maza ku neme shi, musamman masu aure, yana da matuƙar tasiri akan duk wata illa, duk wata matsala da ta shafi azzakari, ka santa ko baka santa ba. Itatuwa ne ingantattu muka haɗa su da ƙwarewa akan abin da ya shafi wato matsala da ta shafi wato cutuka na sanyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum.